Ina kuke ma'abota bibiyar mu tashar Zinder TV 24? Muna farin cikin sanar da ku sabon kofi wanda aka fara ƙirƙira ko kuma za a fara gabatar da shi a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar karo na farko, wato kofin Alhaji Haliru Bakwai. Wato marigayin Alhaji Haliru, domin raya gargajiya da kuma tunawa da marigayi wanda ya bayar da gudummawa ƙwarai da gaske a wajen raya wannan wasa na al'ada na kuma gargajiya a ƙasar mu Jamhuriyar Nijar, wato marigayi Alhaji Haliru Bakwai, wanda za a gayyato matasa daban-daban domin rayawa. Idan aka ce Alhaji Haliru Bakwai, ana nihin kokowa. Duk wani wanda ya ji sunan marigayi Alhaji Haliru, to kai tsaye kokowa yake tuno, wato yake tuno ma da al'umma shi. Wannan ya sanya a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar kokowa ta gargajiya ta ƙasa gabaki ɗaya da kuma wato FENILUTTE, wato ƙungiyar kokowa na ƙasa, suka shirya wannan gasa ta musamman domin tunawa da marigayi Alhaji Haliru Bakwai da kuma raya gargajiya a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Wannan yana nuni yadda aka damu da kokowa da kuma ƙara haɗin kai da zumunci ga ƙasa gabaki ɗaya. Wanda za a fafata wannan kofin a ranar Asabar, wato da za a fara a ranar Juma'a, a fafata ranar Asabar, haka zalika ranar Litinin a kawo ƙarshen wasan, wato zai kwana 2 ana fafatawa kamar yadda aka bayyana. Kuma kamar yadda aka saba, kowace jiha za ta kawo 'yan wasanta guda biyu, wato 'yan wasa 16 ko kuma 'yan kokowa 16 daga région ko jihohi guda takwas na cikin ƙasar mu gabaki ɗaya. Wannan babban abin farin ciki ne kuma yana ɗaya daga cikin abubuwa na jin daɗi. Baya da tashar ORTN, duk wasu kafafe namu, musamman ma tashar mu ta Zinder TV 24, za ta kawo muku cikakken yadda kokowa take gudana, musamman ma da jawabai na kokowar wanda za su ƙayatar su kuma gamsar da ku akan abubuwan da yake wakana. Kamar yadda muke ɗaukar lokaci muna tace shirye-shiryenmu, muna kuma kawo muku su yadda ya kamata. Wannan lokaci ma za ku ji yadda al'amari ya wakana akan 'yan kokowa 16 wanda kowace jiha ta turo, duk da cewa har zuwa yanzu ba a bayyana sunaye na 'yan kokowa ba. Baya da haka kuma, a ƙarƙashin kulawa ko kuma gayyata ta wato minista na, wato Prime Minister General Salifou Mody da kuma ministan wasanni na gargajiya da kokowa, haka zalika da shugaba na wannan wasanni, suke gayyatar duk wasu al'umma a zo a taro a cikin ƙasar mu ta Jamhuriyar Nijar, musamman ma a babban birnin ƙasa, wato Niamey. Haka zalika da gayyatar manya-manyan shugabanni wanda suka shafi ɓangare na wasannin gargajiya da motsa jiki a cikin ƙasar mu Jamhuriyar Nijar. Ake gayyatar kowa da kowa da ya hallara domin kallon kofin Alhaji Haliru Bakwai karo na farko a babban birnin ƙasa, wato Niamey, wanda za a fara gudanar da shi karo na farko a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. Wani kallo sai wanda ya zo.
Ubangiji ka ƙara tabbatar da kwanciyar hankali, lafiya da wadata a ƙasar mu ta Nijar. Kai mamu duci dubu, dare da rana, ruwa da iska.
Aux grands hommes, la patrie est reconnaissante. Avant lui, la lutte était orpheline et après lui, elle le demeure encore plus.
Musa Abdullahi, in ka ce za ka kutsa tsakanin kahuwan na, to za a yi ma na tahuna mula a garin, a maida ka gari tas.
Haliru Bakwai, le tribun. Haliru Bakwai, c'est la lutte traditionnelle dans toute son essence.
Kokowa Isaka, Isaka, wuya gare ka.
L'agence Gargajiya Niger événementielle des jeux et sports traditionnels, en collaboration avec la Fédération nigérienne de lutte, rendent un hommage à cet homme de culture ayant fait vibrer les huit arènes du pays. Si la coupe Haliru Bakwai n'existait pas, il fallait donc la créer. Et c'est ainsi qu'à partir de ce vendredi 26 jusqu'au dimanche 28 septembre 2025, l'arène de Niamey sera plongée dans une profonde nostalgie avec cette sempiternelle interjection. Yaka Yaka Tchak. Oui, Yaka Yaka Tchak, et ce, 3 jours durant, VSD, vendredi, samedi et dimanche, en direct sur les chaînes de la RTN. Abu namu, ɗan kura da kallahin tumbi.
Kokowa ta yi shawa sosai da sosai. To, yanzu mun zo hilin Adar, mai kari ya ci abu nai. Na marigayi Takwalo ke ce Allah kan birnin Tawa inda ba a raba. Yawwa.
16 lutteurs issus de huit régions vont en découdre, accompagnés de Goundoua de Sani Mai Zamani.
Kai, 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 kai.
Invité d'honneur de cet événement marqué sous le haut patronage du Premier ministre Ali Mahamane Zeine.
Et aussi sous le parrainage de Sidi Mohamed, ministre de la Jeunesse et des Sports. Ben Salah Ali, ministre de la Refondation, de la Culture et de la Promotion des Valeurs sociales. Hadja Ali Salatou, ministre de la Communication, des Nouvelles Technologies, de l'Information, avec l'accompagnement du directeur général de la RTN, Abdoulaye Coulibaly. Coupe Haliru Bokoy, première édition, Niamey, du 26 au 28 septembre 2025.
Santa komi na duniya da dalili ne, ni dai ban ga wanda bai da dalili ba.